In na fahimta dai, kai ka kawo Isa Gombe Kano.
A wannan kuma in na rago mai hanya ai ba laifi bane.
Ba damuwa.
Yawwa.
So mun fahimta, kai ne dai ka kawo Isa Gombe.
A ni dai na rago mai hanya.
Assalamu alaikum jama'a. Na tabbata in dai kana jin waƙar Hausa, so ka san wannan mawaƙin. Akwai 'yan tambayoyi da zan ma.
To masha Allah.
To da fari dai za mu so ka faɗa mana sunanka.
To sunana Alhaji Aminu Garba Mai Dawayya, Sardaunan mawaƙa, sarkin yaƙin Kannywood.
Gaskiya ne. So jama'a, wannan mawaƙi da kuke gani tsohon mawaƙi ne, kowa ya sani. Akwai mawaƙa wadda yanzu duniya ta san su, wadda a da ba su da buri da ya wuce su zama kamar wannan. So yalla boy, akwai yaranka wadda duk da ma dai ba wai mun yi bidiyon nan ba ne don cin mutuncin kowa. Akwai yaranka wadda ka taimaka kuma ba su taimake ka ba.
Kai da kai wannan tambayar, kun dawo kanka kai ɗan jarida.
Ina jin ka.
Saboda ƴan uwanka sauran ƴan jarida su gane fa. Mai Dawayya fa ba fa zararre bane. Mai Dawayya ba mahaukaci bane. Ka gane? Mai Dawayya fa ba fa na fa san fa me nake.
Gaskiya ne.
Ka gane? Abin da nake so ka yi magana, ina son mu koma Gombe gaba ɗaya.
To masha Allah, mun dawo birnin Gombe.
Mu koma Yawwa, in ka je Gombe, a nan ne za a yi sai a kashe mu raba.
To masha Allah.
Yanzu wannan hirar ta Gomba ce.
To hirar nan ta Gombawa ce. To masha Allah, waye ne yaronka a Gombe?
Yawwa. Gaskiya babban yaro na, ina alfahari da shi sosai da sosai, Isa Gombe, SA na gwamna. Kuma saboda shine farkon makaɗi na wanda da ya zo daga a dai Gombe, shine makaɗi na.
In na fahimta dai, kai ka kawo Isa Gombe Kano.
A wannan kuma in na rago mai hanya ai ba laifi bane.
Ba damuwa.
Yawwa.
So mun fahimta, kai ne dai ka kawo Isa Gombe.
A ni dai na rago mai hanya.
To duk dai ba wannan ba. Akwai sauran mawaƙa.
Eh.
So
A irin su Dan Musa, duk ɗan nan mutum da Dan Musa kaga ai ba sa'ana bane.
Gaskiya ne.
Tunda ni Al-Sa'ad shine abokina, sai kuma wannan yaron Magajina wannan yaron nan, ba ni sunan shi,
Akwai producer. Salisu Sajan.
Ba sa bayan Salisu Sajan akwai wannan yaron, wannan wa yake da suna, Allahu akbar, kaga ya kwanta.
Mawaƙi ne?
Dan Gombe ne, eh.
Jijo Gombe.
Square.
Sale S Square, Sale S Square.
Sale S Square, kaga a cikin mawaƙa a Gombe, Sale S Square ina bala'in ɗana ne sosai. Allah sa su yi halinmu, ba na mugunta ba, na son juna da alkhairi.
Masha Allah, yawwa, akwai ɓangaren kuma daraktoci da furodusosi.
A ni gaskiya daraktocin Gombe da furodusoshi ni ban san kowa ba in ba Usman Ma'azu ba, shine wanda na sani.
Ok, shi ma kai ka kawo shi Kano?
A'a, Usman Ma'azu nawa ne sosai da sosai. Yawwa, shine.
To masha Allah, tambayar mu ta ƙarshe, an ce mana a cikin mawaƙa na arewacin Najeriya kana daga cikin mawaƙi na farko da ya fara hawa mota, kuma ya fara kyautan mota.
Eh, a wannan ba ƙarya bane. Motoci mun hau su, an babba mu su. Amma kuma yanzu lokaci ka san komai na Allah ne.
Gaskiya ne.
Dan ni a yanzu haka ma da muna maganar nan da kai, ko mota ban da ita ta hawa. Yawwa, amma menene, ban mu damu ba, mun san Allah ne mai yi. Yawwa, kuma ne ka ga wai mawaƙi yana hawa mota mai tsada ko nawa, in dai ba irin wanda suke da iyayen gida ba su manya manya, to shine. Amma yanzu abu ɗaya ne in kai yanzu a duniyan nan, ko ba harkar waƙa ba, in zaka samu mota mai tsada, amma ni ba zan ba.
Wani abu ne?
Ayo, ya wuce kawalci.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya mana tsari.
Amin, shi sa ka mun zauna lafiya mu. Duk wanda ma zai ma jawo shi, in ka jawo shi, in ka ɗargu ma da
Amma to waye ne ka sani misali mai kawalcin misali?
A ina, ai suna nan.
A dan kallo zo so ya sani wallahi.
A ina dan kallo wannan, ai sai kun faka min kamar miliyan 10 tukuna sai a buɗe muku aikin.
Zaka faɗa?
A.
Zaka faɗa?
A.
Miliyan 10. To ƴan kallo, idan kuna so ya faɗa muku wannan
Ai ba su ma ƴan kallon ba sai sun bi kowa sani. Saboda mu ake gani kamar ƴan iska ko ƴan shaye-shaye ko wani waye da waye. To yanzu in shi harkan ma da mu muna yaƙi ne ma da shaye-shayen, yanzu mun zama ambassadors, wanda burin mu kawai yanzu sai dai mu muna tallan magungunan gargajiya kamar irin na su
HIV. Mun na ɓangaren masu magunguna. A cikin akwai su Alhikima, su ga sunan da sauransu, su Alwaye, akwai Annur, akwai irin su Alkausar, duk dai Ansar waye, duka ga sunan.
Ci gaba da faɗi da kanka.
To akwai daga cikin su wanda yake baka talla yana na kusa?
Wane ne a kusa da ni?
Assalamu alaikum.
Wane ne?
Alkausar, assalamu alaikum. Bismillah.
To shi wannan kana ji saboda ma tsaban ma dan gata na ne.
Ta.
Bari ka ji ma an fara maka da Alkausar gagara gasa.
To.
Ka je gaba ko da duba ma. Dan Allah yana duba ma. Yaro ko halin manya mai magani ko ba ƙarya ba.
Gaskiya ne.
Alkausar nawa jarumi ɗan girma. Kaga kamar da Alkausar ɗin da kuma abokinsa na Gwale.
Na Gwale, eh.
Da ni ka san bana faɗa da masu magunguna ba. Bana faɗa, ni kowa nawa ne, amma ina da mutum biyar. Ga ɗaya, ga na Gwale.
Da Alkausar da na Gwale da waye?
Alikiman ma nawa ne.
Hikima. To yanzu zaɓa mana ɗaya a cikin su su ukun.
A wallahi.
Let's watch this video.
Ga zahiri.
Wai.
Ga zahiri wanda ka san me aka mun yanzu.
Kallo, alhamdulillah, alhamdulillah. Kamar da kuka sani dai, ba sai an faɗa muku ba, wannan daga shekara 25 zuwa shekara 20, in dai ka kai shekara 30 a duniya, To kana jin waƙa, to ka san wannan.
Kana jin waƙa.
Kuma sannan alhamdulillah, kamar da kuke gani ina tallaka yanda nake fitowa ina ƙara muku bayani, ana kiran Dr. Alkausar Islam Medicine. Wannan tallaka da kake fitowa kana mana, muna ƙara jin daɗi. To alhamdulillah, abin da yasa nake ƙara fitowa da confidence ɗina ina muku tallaka musamman akan ɓangaren cutar HIV, saboda ita ce wadda tafi addaban mutane yanzu wacce muke kai yanzu. To insha Allah kuma mun samo maganinta kuma muna bayarwa kuma ana shi ana dacewa in Allah ya yarda.
Masha Allah.
Eh.
So jama'a, akwai maganin HIV. Kada ka yadda saboda ka samu wannan cuta ka je ka kwanta. Wallahi akwai maganinta. So ga ɗaya daga cikin masu bada maganinta. Kuma maganinsa sadidan ne na HIV. Kwanaki wata Wata nawa?
Tsaya kai. Tsaya tsaya.
Musu bayani,
Wata 2, in dai kin san kina da cutar HIV ko ka san kana da cutar HIV, wata 2 da kwana 10 ne a kamfaninmu na Alkausar.
In ka tsallake kwana ɗaya fa?
A an samu matsala. Kwana ɗaya in dai aka ce maka kaza, to ka bi.
Objection.
Na'am.
Dakta, tsaya, yan kallo. Wai kabba kuka na kira dakta. Ba fa sanadiyar cuta ba ce ta kawo da gurin dakta ne. Ko ta haɗa mu, a'a. Alheri ne ɓangaren yau.
Alheri ne wannan.
Don yanzu in ba buɗe ku aka yi ba, wani ɗauka mai da waye yana cutar S ne ya zo yana neman magani. Lafiya ta garam.
Kai tsalle, to yi tsalle mu.
Waye lafiya ta garam. Yawa, amma muna muku tallan magungunan nan.
Alheri ne ya kawo shi wallahi wajen.
Yawwa, alheri. Duk wanda yake da wani cuta ko sanyi ko maganin yawa.
Sannan ya ce waƙar kamfanin Alkausar tana nan fitowa.
Tafe.
Za ka yi ma Alkausar waƙa.
Za a haife auki aka fara haifar ta ma tun yana nan.
Tana nan a gabana ma, ni na ga samfur an yi min, na gani yanzu.
Yawwa.
Masha Allah.
Eh,
So masha Allah, jama'a, muna godiya sosai. Dan Allah a taya mu sharing kuma a yi mana comment, a yi mana like, muna godiya sosai.